Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙaraurawa, domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 35. Kwanaki sun ja, watanni sun tafi, cikin Joda ya girma wata 8, wanda ya girma kamar 'yan huɗu ne a cikin, da ƙyar take tashi. Joda duk ta fita hayyacinta, gwaggo kuwa ita ce ita ke ci gaba da kula da Dad wanda suka yi 2 month Egypt bai ji sauƙi ba. Dole suka haƙura suka dawo gida. Hajiya kam ta fita har ƙasa, sai ta fita ƙasashe, sai sha'aninta take yi. Amina kowa kullum tana ɗakinta, wuni sai kuka take. Gwaggo za ta yi ta lallashinta har ta yi shiru. Kaltum na gani da Abdullah sun fito supermarket. Kaltum na gani da Abdullah sun fito supermarket sun yi siyayya. Kai daga ganin su fa kaga masoya. Jo da zaune a falo. Ta fito ɗaure da zani sai vest saboda duka rigunan ta sun mata kaɗan. Agwaluma take sha tana hawaye. Ahmad ya yi sallama amma sam bata ɗago ido ba. Bata ji ba. Ido ya bi ta da su, duk damuwa da take ciki bata hana ta yin kyau ba. Cikin ya karɓe ta sosai. Wani abu ya ji lokacin da ya kai dubansa ga cibilankenta wanda suka ƙara girma da tsayi. Ƙamshin turarensa ta ji, hakan ya bata tabbacin shine. Tana juyowa ya yi saurin ya kau da kansa. Da ƙyar da cizon lips ta ɗaga tana ta nishi ɗaki zan tana ta nishi da ƙyar da waiwai gabansa ta ci, sannan ta ce, "Zan je hospital an jima 2 days dan ka baya motsi." Mari ya wanke ta da shi. Kana ya ce, "So nawa zan gaya miki cewa ki daina danganta ɗanki da jini na? To bara ki ji, tun wuri ki sake tunani, ki je ki nemo ubansa, don wallahi ba zan masa suna ba." Joda ta ɗaga kafaɗa ta ce, "It is up to you. Zamana a gidan nan saboda na reni abin da ke cikina ne. Ka sani ban taɓa son abin da ke cikina ba, kasancewarsa jininka, saboda bana son ka. Ina haifar shi zan bar maka shi, sannan in yi tafiya ta. Ba za ku sake gani na ba, za ki yi nema na ko da a mafarki ne, saboda ku ba sai dai lokaci ya ƙure muku." Tana kai nan ta juya ta wuce har ta buɗe ɗakinta, sai kuma ta juyo ta ce, "Ahmad." Abinda ban taɓa ji ba, Joda ta kira sunan Ahmad. "Wallahi wallahi jininka ne, ɗanka ne ko ƴarka. Ban yi wa Dad ɗin Hafsa komai ba." Hannunta ta ɗaga sama ta ce, "Ya Rabbi, kada ka karɓi rayuwata baka nuna min wanda ya ƙulla min wannan sharrin ba. Ya Allah, kada ka karɓi rayuwata baka nuna min nadamar waɗannan bayi naka ba, waɗanda ƙasa ta rufe ma ido, suka mai da waye, suka manta da waye Joda, suka manta kyawawan halayenta, suka manta da cewa bincike shine gaba before a yanke hukunci." Jikin Ahmad ya yi matuƙar sanyi, ya rasa ma wane tunani zai yi. Ɗakin sa ya je ya kwanta kan gado ya dubi sama. "Ya Allah, ka ɗora ni akan gaskiya. Na kasa yarda da kaina tun ranar da abin ya faru. Na kasa yarda 100%, sai dai kuma ba zan iya manta wa'annan munanan hotunan nata ba." A asibiti suka haɗu da Amina. Ta yi matuƙar mamakin ganin dokta ɗinta, ya ba ta haƙuri akan cewa ya yi tafiya sannan suka dawo. Faɗa akan yaushe ta yi aure har ta haihu. Joda ta ce, "Wannan yana da tsawo gaskiya, yanzu dai ka duba ni. Bebin baya motsi." Dokta ya ce, "Amma ya na ga cikin ƙato, ko dai twins ne?" Joda ta ce, "Eh, haka suka ce, ni ma kuma cikin yana min nauyi kuma suna wahalar da ni da yawa da yawan motsi." Haka dai ya duba ta ya bata magani, sannan ya ce haihuwarta na kusa, first month ta zo asibiti. Haka suka dawo gida. Amina ta wuce gidansu, tuni ta cire wa rayuwarta duk wata damuwa, sai dai abin da ba a rasa ba. Sannan ta daina ɗaukar rainan Mansura da Ahmad, duk abin da suke mata ramawa take yi. Amina ce ke kwantar mata da hankali, sannan ta ce insha Allahu, ta yi mata alkawarin cewa za ta fallasa asirin waɗanda suka yi mata sharrin da zaran ta haihu. Shi ya sanya ta rage wa kanta tunanin abin a ranta. A ranta ko tana mamakin yadda Amina ta sauya lokaci guda kamar ba ita ba. Kullum sai ta yi wa Joda kuka tana neman ta gafarta mata. Joda ta ce, "Ai ko jiya kin roƙa kuma na ce na yafe miki.
Bayan 'yan kwanaki, Ahmad ya tara taron gidan da duk wani family na gidan, ciki har da Gwaggo. Ahmad ya yi gyaran murya ya ce, "Dalilin tara ku anan shine ina son sanin inda ake shiga da kuɗin Dad." Abdallah ya ce, "Yauwa bro, ma abin na ci min tuwo a ƙwarya." Hajiya ta buga tsaki ta, "To me kuke nufi? Sata ake yi kenan?" Ahmad ya ce, "Yes, dole a fito da kuɗinsa don ko rabin dukiyarsa babu. Sannan na ga wasu takardu ya saka hannu da sunan Hajiya. Ta yaya zai mallaka miki duk wannan dukiyar bayan yana da 'ya'ya da 'yan uwa?" Hajiya ta ce, "Kai Ahmad, ban son zancen banza fa. Abdallah, kana ji ana gaya min magana, ba za ka yi wani abu ba?" Abdallah ya ce, "Me zan yi bayan gaskiya ke faɗa?" Hajiya ta ce, "Wallahi kar ka sake mini wannan zancen. Takardu dai ya cika ya bani, kuma babu wanda ya isa ya tada zancen." Ahmad ya daka mata tsawa, "Ƙarya ne wallahi. I have free to speech in this house. Dole ki bayani." Abdallah kam ya kasa magana duk da ya ji zafin tsawar da Ahmad ɗin yi wa mahaifiyarsa. Murya suka ji daga sama na cewa, "Photocopy ne, original na hannuna." Kowa ya zara ido. Hafsa kam da gudu ta yi hanyar waje. Ahmad ya ce, "Dad, are you?" Dad ya ce, "Yes." Kowa ya zauna. "Ni ne nan Dad ɗinku, amma ba zan zauna ba sai an kira Joda da Mansura." Hafsa ta ce, "No Dad, baka san abin da ta yi ba ne." Dad ya ɗaga mata hannu, "Kar wanda ya sake magana, a kira min Joda kawai. That is my order." Ahmad ya miƙe jiki a sanyaye je gidan. Da ƙyar ya shiga ɗakin Joda ɗin. Duk da ta yi mamakin ganinsa, amma sai ta basar ta yi tamkar bata gansa ba. Ahmad ya ce, "Ki shirya mu je gida, Dad na son ganin ki." Joda ta yi masa banza sai da ya ƙara magana sannan ta ce, "Wanda ya mutu yana dawowa ne bayan na kashe sa?" Ahmad ya ce, "Ki tashi na ce kafin ranki ya ɓaci." Joda ta ce, "Wallahi ba inda zan je." Ahmad ya fidda wayar shi ya kira Abdallah ya ce ya ba Dad. Ya gaya masa ta ce ba za ta zo ba. Dad ya ce a bata wayar. Ahmad ya ce, "Ungo gashi." Ba dan taso ba ta karɓa. Dad ya ce, "Ki yi haƙuri Joda, ki man da'a ki zo." Joda ta ce, "Shikenan Dad, zan zo. Allah ya sa in ji alkhairi, amin." Mansura kam ta ce ba za ta je ba, sai ka ce wadda ta yi sata. Ahmad ya ce, "Wallahi zan ci ubanki, za ki fito ko sai na kakkarya ki?" Dole sai da ta ga da gaske yake yi ta ɗauko mayafinta suka je. Joda baya ta shiga don ba ta iya zama a gaba ma. Kwance ta yi hancinta a rufe, ba ta son warin turaren Mansura. Mansura ta ce, "To kuma uban wa kike rufe wa hanci?" Joda ta buga tsaki tsaki ta ce, "Uban da ya tanka." Mansura ta ce, "Ni kike zaki?" Joda ta ce, "You not yes. Kin fara, ni kuma na kira mawa." "Ke kika fara, to kuma ni sai na kira mawa tunda ba tsoron ki nake ba." Mansura ta ce, "Dalar rufe min baki, fasika kawai." Joda ta ce, "Alhamdulillah, ni da na tashi fasikancin da mijina na yi, sannan ba a taba kama ni da ƙato ba. Mijina a budurwa ya same ni. Ba ku taba sanin ni fasika bace ba sai da na ɗauki ciki. Kuna bakin cikin da ni ko saboda ke taki mahaifar ta mutu saboda ya gaji da ɗaukar ciki ana zubarwa." Aba ya taka birki da ƙarfi, "Ya ishe ku, ya za ku cika ni da surutu?" Tsaki ya buga sannan ya ci gaba da driving ɗin. Suna isa kowa ta buɗe ƙofa ta fita, har cikin falo suka shiga. Joda ta ƙi kallon kowa, ta yi wa kanta guri daban nesa da kowa ta zauna. Amina ta zo ta zauna a tare da ita, kowa ya bi ta da kallo. Barin ma da aka ga ta kawo mata Vita Milk ta ce, "Antinmu, maman baby, gashi." Joda ta ce, "Thank you." Ta karɓa tana sha. Dad ya gyara murya sannan ya ce, "Ahmad, Abdallah, Amina, Hafsa, Mahmud, Goggo, duka ina hankalinku yake? Ina hankalinku ya je lokacin da kuka wulaƙanta Joda a gidan nan? Shin kun manta cewa Joda ita ce silar shiryuwa Abdallah? Shin kun manta kunya da kawai ci irin na Joda? Kunya da kawaici irin na Joda? Ko kuwa da can Joda tana bibiyar gardi ne? Wa ya gaya muku cewa tana iya kashe koda kiyashi bare mutum? Ai hankalinku alƙalinku." Ahmad ya ce, "What, Dad? Ban tari numfashinka ba. Ya aka yi kasan wannan?" Dad ya murmushi ya ce, "Duk abin da kuke akan idona da hankalina ina jin ku, ina ganin ku kuma. Na daɗe da jin sauƙi, amma na ɓoye lafiyata ne domin in gano masoyana a gidan nan, sana in gane waɗanda suka yi wannan aikin. Ba Joda bace ba ta so kashe ni ba, sai dai ban san ko wace ce ba a lokacin. Hajjiya, ki sani duk abin da kike ki riƙa tunawa da Allah before. Bisa wannan ba zan tona asirinki ba a gaban 'ya'yanki, amma na sake ki saki biyu. Na ƙi yin uku ne saboda an yi hani da hakan." Amina ta fashe da kuka. Hakika ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Wannan nan ta zayyane musu duk yadda aka yi.
Har da makircin uwarta ke haɗawa. Hajiya da Mansura zufa ta shiga karya masu karyo masu. Wayar Ahmad ta yi ƙara. Ya duba ya ga an saka Dr. Habib. Yana ɗagawa ya ce, "Sa zancen matarka gaskiya ba za ta iya ɗaukar ciki ba saboda mahaifarta ta mutu, sannan tana da ciwon sanyi da ciwon daji wanda yake lalata al'aurar ɗan adam. Wannan yaron da suka zo ina ga kamar a gare sa ne ta kwasa, saboda yanda sakamakon ya nuna wani gardi ne ya shigo gidan a guje yana haki ya faɗi a kafet yana, "Don Allah ina Joda, ki min rai, ki yafe min. Tun ran da hotunan suka zo gidan nan na kasa barci, sai mafarki nake zaki kashe ni ke da abin da yake cikin ki." Abdullah ce, "Kai, shut up! Wa ya baka izinin shigowa nan ɗakin? Kuma miye haɗin ka da Joda?" Gardin ya ce, "Ni ne wanda aka manna hotona da ita lokacin ta fito wanka, sai na sheƙa mata foda ta bacci, shine na ɗora hannunta a jikina aka mana hotuna." Abdullah ya ce, "Wa ya turo ka kai haka?" Da sauri ya dubi Mansura wadda a jikinta ke bari ya ce, "Wannan ce." Ahmad ya tsalle ya kamo sa ya dinga dukansa kamar zai kashe sa. Why are you running my life?" Sai da ya farfado ya farfasa masa baki da jiki. Babu wanda ya yi ƙudurin raba su. Yanda zuciyar Ahmad ya ɓaci ya hau kan kowa yana iya hallakawa ma. Hannunsa biyu da ƙafarsa babu wanda bai fasa ba. Haka ya dinga zubar masa da haƙora. Sannan ya koma kan Mansura sai da Dad ya masa rantsuwa a hankali ya masa tsawa. A hankali Joda ta miƙe tsaye ta ce, "To Hafsa, sai a kiyaye gaba. Bincike shine gaba kafin hukunci. A daina manta halin baya. Mahmud da Abdallah, I hate you too kamar yadda kuka ce." Sannan ta juya ga Gwaggo ta ce, "Shikenan, saboda wani yaƙi ɗana ya ƙi ɗana, ni ma sai na manta tarbiyyar ɗana da na basa. Ahmad, alhamdulillah da Allah ya bayyana komai. Bana murnar ku karɓe ni ko ku yarda da ni, fata na kawai kusan ɗan ɗanku ne a cikina. Haka ma ban isa kisa ba." Tana kaiwa nan ta juya za ta fita. Hafsa ta ce, "Haba Joda, ki tsaya mu fahimci juna mana." Joda ta ce, "A lokacin da kuka watsar da ni kun kasa tsayawa ku fahimce ni, so babu wannan damar a guna." Hafsa ta ce, "Please Joda, ki yi haƙuri." Joda ta juyo da ƙarfi za ta yi magana sai ta kasa sakamakon murɗawar da mararta ta yi. Ihu ta saki ta faɗi a ƙasa. Ahmad ya fito da gudu ɗauke da Joda a hannunsa da take ta bleeding kamar ruwan famfo. Ahmad duk ya ruɗe sai kiran da ɗana yake yi. Hafsa da Amina suka karɓe ta. Abdallah ya fidda mota, Mahmud ya ja suka yi asibiti. Kusan likita ya kai biyar a kanta, ciki har da Ahmad kuwa. Fiyar ya ƙi yarda Mahmud ya shiga a ciki saboda tsabar kishi. Kusan awa 3 amma ta kasa haihuwa. Ahmad kam duk ya zama wani iri da shi ya zauce. Dr. Habib ya fito ya ce, "Dr. Ahmad, yarinyar nan fa ta kasa haihuwa saboda bata da wani sukuni, dole a mata aiki." Da sauri Ahmad ya ce, "Ok, ba ni file ɗin na saka hannu." Ƙarfe 3 daidai aka shiga da ita operation room. An haɗa komai za a yi mata aikin. Ahmad na gun kanta ya riƙe hannunta yana tofa mata addu'a. Aiko sai gata ta yi wani yunƙurin danta ya faɗo. Da sauri Ahmad ya je ya tarba don bai ɗaga ba, sai ga ɗaya ya faɗo tare da komai da komai. Ahmad ya hamdala ga Allah ya miƙa wa 'ya'yan gurin nurses ɗin su gyara su. Ya koma kan Joda, ɗinki aka yi mata, aka bata allurai da magani ta sha ti, sannan aka haɗa mata ruwan wanka. Amma kash, ɗayan yaron ya koma, dama bai fi 20 minutes ba ya mutu. Dr. Habib ya ce ba ta samun kulawa lokacin da take da ciki, komai ci take yi, ga kuma damuwa da ta mata yawa. Sai Gwaggo da Hafsa tare da Abdallah da Muhammad sun shiga ɗakin. Joda na gaisawa da Hafsa, tana ganin su ta kau da kanta. Ta kau da kanta gefe. Hafsa da ƙwalla ya gama cika mata ido ta janyo hannun Joda ɗin. Za ta yi magana, da sauri Jodan ta fisge hannunta sannan ta ce, "Kar ki sake taɓa ni, na san ki ne?" Mahmud ya ce, "Haba Joda, ƙaddara ce fa ta riga fata." Joda ta ce, "Ba da kai nake magana ba, gaba ɗayan ku ku fita, ba na son ganin ku." Amina ta ce, "Har da Joda, har da gwaggon taki?" Cike da ɓacin rai ta ce, "Eh, har ita, lokacin da aka wulaƙanta ni har da ita, ku fita na ce." Dole kowa ya fita, ya fito ya bata guri. Abdul ya ce, "Please Joda, ki saurare mu." Joda ta ce, "Okay, ni zan fita in baku gurin." Ahmad da ke gefe ya yi tagumi ya rasa ma me zai ce mata. Ga bebin sai kuka yake amma ko kallon su taki ta yi. A hankali ta koma kwance tamkar ta yi bacci. Ahmad ya ce kowa ya fito, ruwa ne kaɗai ake ba wa yaron.
Joda kuwa tana jin shiru ta miƙe zaune ta cire drip ɗin da aka saka mata. Duk ta yamutse ɗakin da ta ga me take nema da ta ga bata ga me take nema ba. Can idan ta yi sauka kan wani fayil, da hanzari ta je ta buɗe, ta koyi sa'a akwai biro a ciki. A take ta fara rubutu kamar haka. Gida suka koma, aka bar Abdallah da Mahmud. Kaltum ma dole ce gida saboda yadda Joda ta nuna tamkar bata santa ba. Ahmad ya dawo tare da Amina tana riƙe da yaron bayan an ba sa madara. Ɗakinta ya gani a buɗe, cewa Abdallah, "Wani doctor ne a ciki?" Abdallah ya ce, "Ban sani ba, muna masallaci yanzu muka fito." Ahmad ya ce, "Okay, bari na duba." Ɗakin ya shiga, ya ga wayan ba kowa, kuma duk an hargitsa ɗakin. Ya duba toilet, bata nan. Tuni hankalinsa ya tashi. Idan sai ya faɗa kan guntuwar takardar, da sauri ya ɗauko yana karanta. Ga abin da ya gani a rubuce: "Alhamdulillahi da Allah ya bayyana min gaskiya da raina, saboda haka zan tafi na baza na zan tafi inda ba za ku sake gani na ba. Zama da mugun miji irin ka hasara ne. Yanda ka tsane ni haka ni ma na tsane ka, ba na son ka ko kaɗan. Ga 'ya'yanka nan, Allah ya raya su. Ka sani ba na buƙatar ko da ɗayansu yanda kake ba na buƙatar su ko da nake kake kina haka, ko da kake gani na haka nake kin, ko da yanda kake ƙi na haka nake ƙin ka. Sai wata rana." Haka kalmar ta dinga masa yawo a kai. Ihu ya buga tare da, "Joda, please, kar ki tafi ki bar ni. I can't live without you. You are my soul. My life is incomplete without you, Joda. I love you. I love you so much beyond your imagining." Abdallah ya shigo ɗaki a guje, ya tallafo Ahmad ya ce, "Why bros, me kake yi wa kuka haka?" Ahmad ya mika masa takardar. Abdallah ce, "Shh." Ahmad ya ce, "Please Abdallah, help, can help me, ka nemo min Joda." Abdallah ya ce, "Relax bros, in dai tana a duniyar nan ko ina ne, wallahi kamar mun same ta ne. Am I am ka gane ko? Amma ai bai kamata soja kamar ka a ce kana yi wa mace kuka ba. Tun bayan rasuwar Umma ban taɓa ganin hawayenka ba sai akan Joda." Ahmed ce, "Ba za ka gane ba ne. Joda means a lot to me. Joda means a lot to me. Words cannot express how I feel about her. Love her with all my heart." Abdullah ya ce, "Ka yi kuskure da ka maida su kiyayya." Ana haka sai ga Mahmud, shi ma ba ƙaramin rudu ya shiga ba. Ahmad kam ya kasa tsayuwa. Abdullah ya ce, "Kar a gaya wa Gwaggo, abin zai mata yawa, yanzu ma tana cikin damuwa. Kawai a saka neman ta ne tun yanzu." Kowannen su ya figi mota ya bar asibitin. Ahmad kuwa ya zama kamar taɓaɓɓe. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nike cewa mu wani lafiya.